أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. A barkanmu da wannan yammaci na ranar Alhamis, wanda yake Allah maɗaukin sarki ya sake tara mu a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da gudanar da karatun da muke yi na wannan littafi mai albarka na Riyadu Salihin. Allah maɗaukin sarki ya sa a satin da ya gabata mun kammala karatu ne a cikin babin da ke magana game da yawaituwar hanyoyin alkhairi. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi sabon babi, wato babul iqtisadi fi ta'a, wato babin da zai yi magana game da yin tsaka-tsakiya wurin ibada, ma'ana kada ka wuce gona da iri, sannan kada ka ɗauki abin da ya fi ƙarfinka wurin ibada. Amma gabanin mu shiga cikin babin, akwai hadisin da mun ka karanta satin da ya gabata. Hadisin da muka karanta, saboda kun san mun yi a gurguje wai don mu ƙare babin, to sai ya zamanto ba mai cikakken bayani a kansa ba, bal ma muka fassara wasu kalmomin na hadisin ba daidai ba. Insha Allah ta'ala, da yake na saurari karatun tarakwadin da an ka yi, to sai na saurari hadisin, sai na gano cewa an karanta shi ba daidai ba. Insha Allah ta'ala za mu karanta shi, sannan sai mu shiga cikin wancan sabon babin. Hadisin shine hadisi na
خامس والعشرون.
Eh?
حديث الخامس والعشرون.
Hadisi na
خامس.
الخامس والعشرون. A ba shi ba.
Ba shi na ba.
Ina yake hadisin?
الرابع والعشرون.
Na'am, hadisi na 22, wanda yake cewa الثاني والعشرون, hadisi na 22, an Abi Muhammadin, an karbo daga Abi Muhammad Abdullahi ibn Amr ibn al-As, shine Abdullahi dan Amr dan As, radiyallahu anhu ma, Allah shi yarda da su. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, arba'una khaslatan, wasu ɗabi'u guda 40, wasu ɗabi'u, wasu halaye guda 40, a alaha, wadda a ƙololuwa cikin waɗannan ɗabi'un, manihatul anzi, shine bayar da kyautar ko kuma bayar da dabba wadda ake iya tatsan nononta a sha, kamar irin raƙuma ko tunkiya, kamar irin raƙuma ko maraƙa Ko abun nan ya sunanta, tumakai ko awaki waɗanda ake iya tatsan nononsu a yi amfani da shi. To dabbar da duk take da nono, sai ka ɗauki wannan dabbar ka basuwa, ka ba wani domin ya je ya tatsi nonon ta yi amfani da shi, ka ba shi wannan dabba ya ci gaba da amfani da nonon wannan dabba yana tatsa har zuwa ɗan wani lokaci. To a matsayin kyauta, a matsayin sadaka. So wannan shi ma yana daga cikin ɗabi'u wanda suke kyawawa. Sannan kuma manzo Allah ya ce ma min amilin ya'malu bi khaslatin minha, babu wani mai aiki wanda zai yi aiki da wata ɗabi'a daga cikin waɗannan ɗabi'un guda 40, da wani hali daga cikin wannan halayen guda 40, raja a thawabiha, wanda yake fata da kwaɗayin samun ladar wannan a ɗabi'ar da ya yi, wa tasdiqa maw'udiha, da kuma gazgata alƙawalin da an kai akan wanda ya wannan aikin za a bashi lada, illa adkhalahu Allahu bihal janna, face Allah ya shigar da shi a dalilin aikata wannan ɗabi'a daga cikin wannan ɗabi'un guda huɗu. An fahimci hadisin? A masu ƙoƙarin fassara hadisin sun yi ƙoƙarin fassara hadisin har da kawo misalai wurin ƙoƙarin gano waɗannan ɗabi'un da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Sun yi ƙoƙarin tattaro hadisai cikin hadisai wurin gano annan ɗabi'un, kyawawan ɗabi'un da ake nufi. Daga ciki suka ce akwai yin sallama idan ka haɗu da mutum, wanda hadisi ya karantar da haka. Daga ciki akwai amsa sallama idan an yi maka sallama. Daga ciki akwai taimakon mabukaci. Daga ciki akwai ciyar da mai jin yunwa. Daga ciki akwai shayar da mai jin ƙishirwa. Daga an ka ci gaba da liso kyawawan ɗabi'u. Wani daga cikin masu fasara ya ce ya yi ƙoƙarin ƙirga waɗannan ɗabi'un da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi domin ya ga sun kai 40 ɗin. Ya ce sai ya kasa, yana kai 25 sai ya kasa samun tunwayar saura, tare da yin imani da cewa lalle akwai sauran, sai dai shi bai gane su ba. To amma kuma an samu waɗanda su kuma sun kai ƙoƙari sai da sun ka kama shiga cikin wanga hadisi, a shiga cikin wancan a samu ɗabi'a ɗaya, a shiga cikin wancan a samu ɗabi'u biyu ko uku, sun ka haɗa su kuma sun ka samu har fiye da 40 ɗin. An gane ko? Na'am, to saboda haka dai wannan hadisin yana karantar da cewa hanyoyin alkhairi suna da yawa, sannan duk wani hanya da an ka ce maka hanya ce ta alkhairi ta yin da'a ga Allah, to ka ɗauke ta da gaske, ka riƙa ta da gaske, ka yi imani da ita, ka yi aiki da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda zai yi irin wannan tare da yin ikhlasi ga Allah maɗaukin sarki, ya yi wannan abun don Allah, face Allah ya shigar da shi aljanna a dalilin wannan. Misali, ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana tafiya kan haɗu da mutane, ka yatsa sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Ka yi imani da haka, duk wanda ka haɗu da shi ka ce mai assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka yi imani da haka nan, sannan ka yi sabida Allah, to Allah zai shigar da kai aljanna a dalilin riƙo da wannan. An fahimta? Ko kuma mutum ne ya yi atishawa, wata shmitil aɗisa, da ainihin wato amsa ma wanda ya atishawa. Mutum ya yi atishawa ya ce alhamdulillah, sai ka ce yarhamukallah. Daga waɗa haka ka yi imani da Annabi ya ce ai haka, sannan kuma ka yi imani da cewa yan haka za a baka lada, kan riƙe da gaske kana yi, to Allah maɗaukin sarki zai shigar da kai aljanna a dalilin kiyayewa da wannan. Allah maɗaukin sarki ya ba mu dacewa. To sai mu tafi zuwa ga sabon babin mu ko? Malam ke cewa babul iqtisadi fi ta'a, babin da yake magana game da wato yin tsaka-tsakiya wurin tsayuwa da wurin yin ibada. Idan mutum zai yi ibada, ba a so mutum ya wuce gona da iri, ba a son ka kasa kaiwa ga inda ake so ka kai, sannan ba a son ka wuce inda an ka ce ka tsaya. An gane ko? Inda an ka ce a kai ana so ka kai can, inda kuma an ka ce a kai to ba a son ma ka kai can. Ana so ka tsaya inda an ka umurta, sannan ka nisanci inda an ka hana. An fahimci wannan da kyau ko? Na'am.
Mala yake cewa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma yake cewa Bismillahir rahmanir rahim. Taha, wannan kalma, wannan haruffa guda biyu na farkon wannan sura, Allahu a'lam bi muradihi bidhalik, Allah shine ya san abin da yake nufi da waɗannan kalmomin. Wasu malamai suna ƙoƙarin fassara ire-iren waɗannan kalmomin, amma abin da ya fi zama daidai idan ka karanta su to sai ka ce Allah shi ya fi sanin wato ma'anar abin da yake nufi da wannan kalmomin. Yana buɗe surori da dama da irin wannan. Wani wurin kaje ya ce hamim, wani wurin kaje ya ce taha, wani wurin kaje ya ce alif lam mim, wani wurin kaje ya ce alif lam mim ra, wani wurin kaje ya ce hamim, wani wurin kaje ya ce alif lam mim sad, wani wurin kaje ya ce kaf ha ya ayin sad. Haka dai zaka ji Allah maɗaukin sarki yana buɗe surori da ire-iren waɗannan haruffa. To Allah maɗaukin sarki shine ya fi sanin abin da yake nufi da waɗannan kalmomin. Sai Allah ya ce ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba mu saukar maka da alƙur'ani, ba mu saukar da alƙur'ani a gare ka ba litashqa, domin ka wahala, domin ka samu tsanani ga wannan alƙur'anin ba. Kaga alƙur'ani ba an saukar da shi gare mu domin ya tsananta gare mu ba, an saukar da shi ne domin a faɗa muna ga abun da Allah yake so mu aikata, ga abun da Allah baya so mu hannu. Sannan kuma alƙur'ani ya zama wata hitila mai haske wadda za ta nuna mana ga hanyar da za mu bi mu tsira, ga hanyar da an bi ta kuma za a halaka. An gane ko? Allah ce ma anzalna alaika alqur'ana litashqa, ba mu saukar da alqur'ani gare ka ba domin ka samu kunci da tsanani ga wannan alqur'ani. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa a wani wurin yake cewa yuridu Allahu bikumul yusra, Allah madaukakin sarki yana nufin samun sassabci da sauƙi gare ku, wala yuridu bikumul usra, Allah madaukakin sarki ba yana nufin wato ku samu kunci da tsanani cikin shari'o'i na addini da yake saukarwa a gare ku ba. Idan ka dubi al'amarin addini zai kyau ka duba duk abin da an ka tsara a cikin addini, za ka ga abun ya yi daidai da hankalin ɗan adam, kuma ya yi daidai da lafiyar ɗan adam, ya yi daidai da ɗabi'a ta gari ta mutanen kirki. Abin da kuma duk an ka ce kada a aikata, za ka tarar da wannan abun shi kuma bai yi daidai da shari'a ba, bai yi daidai da hankali ba, bai yi daidai da abun da ya kamata lafiyayyen mutum mai hankali a ce ya aikata ba. Shi yasa sai shari'a ta hana. An fahimci wannan ko? Na'am. To saboda haka idan muka duba ko ɓangaren aure misali, Allah maɗaukin sarki ya sa namiji yana iya auren mace sama ga ɗaya har zuwa mace huɗu. Amma ita kuma mace ba a yadda ta auri maza sama ga ɗaya ba. A nan ɗaya in ka duba za ga abun ya yi daidai da hankali kuma ya yi daidai da lafiyayyen ƙwaƙwalwa. Domin yanzu da mace da namiji wane ne yake aje ɗa a cikin cikinsa har ya kai lokacin haihuwa a haihe shi? Mace. To kaga kenan idan aka ce macen nan matarka ta matar wancan ta shi ma wancan mata ta ta, to ɗan da ta aje cikin cikinta ta haihuwa to ɗan wana daga cikin ku. Haka ba san ko ɗan wana ba. An fahimta? Da a ce kai ma kila kana yin ciki, to sai a ce awo to kai ma mace guda za ka aura saboda kakka kai ciki a kasa gano ko ɗan wana. Amma ita ke ɗaukar ciki. Don haka ɗaukar cikin da take yi yanzu idan ta ɗauki ciki ta haihu, idan namiji guda gare ta to babu shakka an san ɗan mijinta na. Amma idan tana da miji sama ga ɗaya, to kaga yanzu ɗan ba a san ko nawa na. An fahimci wannan ko? Kaga dai abun da shari'a ta tsara ya yi daidai da lafiyayyen hankali da tunani mai kyau da ɗabi'a ta mutane masu hankali. Da duk sauran abubuwa in zaka kama dudduba su kana aunawa, zaka tarar da cewa wato abubuwa suna tafiya daidai yadda Allah maɗaukin sarki ya sa su kuma cikin yalwa da abun nan ga halittunsa. Domin Allah maɗaukin sarki a wani wurin yake cewa ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah shi ya halicci ɗan adam. Don haka tun da ya halicci ɗan adam ya fi kowa sanin wa ɗan adam, kuma ya fi kowa sanin mi daidai ga ɗan adam, Ko menene ba daidai ba ga ɗan adam. In namiji kake, ya san abin da ya fi zama daidai da kai, idan mace kike, ya san abin da ya fi zama daidai da ki. An fahimta? To Allah ka shirya da mu. To malam sai ya fara kawo hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wa an Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha, Allah ya kara mata yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, tace haƙiƙa annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, dakhala alaiha, ya shigo a wurinta ko ya shigo gidanta ko ɗakinta, wa indaha imra'atun, lokacin da ya shigo wurinta sai ya tarar da wata mata a wurin ita Aisha. Qala, sai ya ce, man hadhihi, wace ce wannan? Qalat, sai ta ce, hadhihi fulanatu, ai wance ce. Tadhkuru min salatiha, sai Aisha ta ci gaba da bayani game da sallarta, ko kuma ita matar take bayani game da yawan sallolin da take yi na nafilfili. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ma ke alaikum bima tutiqun, aiko ina umurta ku ku dinga yin abin da kuke iyawa. Ma'ana wannan kalma da an ce mata ma, wato kalma ce wadda Larabawa suke amfani da ita idan ana so a kwaci mutum kuma a ɗan hane shi kan wani abu, a tsawace shi kuma tare da hani cikin kalmar. Da Hausa wata kalma ta yi kama da irin wannan, ce kai, an gane ko? To shine ma kalimatu. Ok, ba mu kai ga fasarar kalmar ba ko? Malaka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bima tutiqun, sabida ku dai ina umurtar ku ku dinga tsayawa ga abin da kuke iyawa. Fa wallahi, na rantse da Allah, la yamallu Allahu hatta tamallu, hakika Allah baya gajiya da ba ku lada har sai in ku kun ka gaji da aikata aikin alkhairi. Wa kana ahabbu ad-dini ilaihi, sannan ya kasance mafi soyuwa addini a wurin Allah madaukakin sarki, ma dawama sahibuhu alaihi, abin da ma'abucin wannan aiki yadda wama yana aikatawa. Abinda kake yi yau da kullun ya zama jiki gare ka, kullun kana yi na ibada, to Allah ya fi so nai fiye da wanda kila yau zai tashi ya sallah raka'a biyu, can bayan wata guda kila ya tashi ya raka'a huɗu, can ba na nafilfili nake magana, an gane? To wanda ya ɗauki raka'a biyu yana yi kullum kullum, Allah ya fi son irin nashi aiki fiye da wanda ke yi can jiha jiha, an gane? Na'am. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi. Wannan kalma ta mah da annabi ce mata mah, mala ce kalimatu nahyin wa zajirin, kalma ce wadda take kunshe da hani da kuma tsawatarwa lokaci guda. Wa ma'ana, abinda ake nufi da ma'anan la yamallu Allahu, wato Allah baya gajiyawa, ai la yanqata thawabahu, la yanqata thawabahu ankum wa jazaa'a a'malikum, Allah baya yanke ladar da yake baku da kuma sakamakon da yake baku kan ayyukanku. Wa yu'amilukum mu'amalatal mali, ya mu'amalance ku irin mu'amalar wanda ya kasa, hatta tamallu, har sai in ku kun ka kasa din daga aikata aikin, ma'ana kuka bari, fatatruku, kuka bar aikin. Fayanbagi lakum, sabida haka dai ya kamata a gare ku, an ta'khudhu ma tutiqun, ku dinga riko da abin da kuke iyawa, ba abin da zai wahalar da ku ba. Addawama alaihi, wanda za ku dawwama kuna aikatawa, liyaduma thawabuhu alaikum lakum, domin ladar wannan aikin ya ainihin wato dawwama ana ta baku shi, wa fadluhu alaikum, da kuma falalarsa gare ku. So wannan ya nuna cewa kaga wannan hadisi kai tsaye yana karantar da mu cewa al'amarin addini ba a son kai abin da ka za ka wahala ka wahala a cikinsa. Ana so ka yi abin da kake iya a cikin nishaɗi. Misali, kila kai na ka tashi kana sallah cikin dare, gashi ka gaji, amma ka ce lalle kai ba za ka bar wannan sallah ba sai gari ya waye. Kaga wannan ai ka kuntata ma kanka, ka matsa kanka. Addini bai yadda da ka wahal da kanka haka ba. An gane ko? A kaji ka gaji, to samu wuri ka kwanta. Kwanan ma shi karan kansa yana da falala. An gane ko? Yana da tashi falala. Bal ma akwai baccin da in ka yi shi ana iya baka lada. An gane ko? Domin akwai bacci, har bacci akwai bacci irin na sunna, irin ƙailula ɗin nan.
An gane ko? Wanda ake na cikin wani ɗan yanki na rana. An gane? Na'am. To saboda haka dai idan ka ji ka gaji ga al'amarin ibada, ka yi iya gwargwadon ka, kada ka ce kai sai ka ƙure zaiti, sai ka ƙule zaiti. A ana so ka yi iya gwargwadon abun da kake iyawa. An gane? Na'am. Wa an Anas radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce, ja'a thalathatu rahatin ila buyuti azwajin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wasu tawaga ta mutane guda uku sun zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yas'aluna an ibadatin nabi sallallahu alaihi wa sallam, suna tambaya game da, sun zo gidajen matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suna tambaya game da irin yawan ibadar da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Falamma ukhbiru, lokacin da aka ba su labari ai ga irin yadda annabi yake yin ibada, taqalluha, sai sun ka karamtar da wannan ibada, suka kai wannan ibadar da annabi ke yi ta yi kaɗan, a ce irin annabi yana wannan ibada ta yi kaɗan su a ganin su. Wa qalu, sai suka ce, aina nahnu minan nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce kai, to in ma annabi yana irin wannan ibada, to mu ina ta ga mu da ba mu kai matsayin manzon Allah ba, mu mu tsaya ga irin wannan ibada, ai ta yi muna kaɗan. Shi annabi na. Don haka tunda annabi na, qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. An riga an gafarta masa duk abin da ya gabatar na zunubinsa da kuma abin da ma bai yi ba. Ma'ana shi manzo Allah duk abin da ya ba a rubuta mai zunubi sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ya faɗa. Allah madaukin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma yake cewa bismillahir rahmanir rahim, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza, har zuwa ƙarshen ayoyin da ke magana akan haka. So Allah madaukin sarki ya riga ya gafarta ma annabi dukkanin abun da yayi, in ma yayi na kuskure Allah ya yahe masa, in ma zai yi nan gaba duka Allah ya yafe masa. An gane? Na'am. To sai suka ce to mu in annabi ya tsaya ga irin wannan ibadar, to mu yaya matsayin mu yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Mu da ba kowa ba, ai kamata a ce mu yi ibada da ta yi irin ta yi yawa fiye da irin wadda manzon Allah yake yi, saboda shi certificate gare na cewa shi aljanna kai tsaye. To mu ban ma san matsayin mu ba. Kaga su yanzu wai tsananin son addini ne da ƙoƙarin yawan ibada, su yi ibada mai yawa domin su samu tsira. To ba san duk yadda za su yi ibadar ba, dole sai sun yi ta irin yadda manzon Allah ya yi, sannan take karɓuwa wurin Allah. An gane ko? Wa qala ahaduhum, na farko sai ɗaya daga cikin su ya ce, amma ana fa usalli layla abada, ni kan daga yau zan kama sallar dare har abada, ban sake kwana da daddare, kullun sallar dare zan kama yi. Wa qala al-akhar, sai shi kuma ɗayan ya ce, wa ana asumu dahara wala uftiru, ni kan kullun azumi zan yi, kullun zan ci gaba da yin azumi, ba za a sake ganin na ci abinci da rana ba, kullun azumi zan kama yi har abada. Wa qala al-akhar, sai kuma ɗayan ya ce, wa ana a'tazilu nisaa, ni kan daga yau zan ma nisanci mata, fala atazawwaju abadan, ba zan yi aure ba har abada, saboda kan ma in yi aure mace ta shagaltar da ni ga harkar ibada. A kai da kanka ka san wani kwadago da kake hita biɗa, inda don karan kankana da baka hita ne, don ɗan abin da gare ka ya ishe ka yanin ran nan ƙila har gobe. Amma saboda ka san ka aje mace cikin gida, za ka tashi har dai lokacin sanyin nan da ake, wani da an yi asuba, asuban ɗaya yake jira, wani ma ana sallah asuban ganin yake duk liman ya daɗe bai ƙare ba, saboda ana gama ta shi ko gida bai koma, ya hita wurin nema. Wai wadda don mi ne? Saboda matan da ɗiya. An gane? To shi ya ce to shi bai mayan auren, balle har wai ya ga ce mai mata ta wurin hidima kan matar ta shagaltar da shi idan bai samu ya ibada ba. To in ya nisanci aure ka kenan gaba ɗai shi kullun cikin ibada, da rana na da daddare na, shi kullun cikin ibada zai kasance. Faja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ilaihim faqal, Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wurin su bayan sun gama haɗin wannan maganganun, sai ya ce: antumul ladhina qultum kaza wa kaza, ku ne kun ka ce kaza da kaza, ma'ana ku ne an ka samu wani daga cikin ku ya ce shi kullun sallar dare zai kama yi, wani ya ce shi gaba ɗai kullun azumi zai kama yi, wani ya ce shi gaba ɗai bai mayan aure, ku ne? Sai manzo Allah ce: amma wallahi inni la akhshakum lillahi wa atqakum lah. To amma dai ku sani wallahi, manzo Allah ya rantsuwa fa, ya ce ku sani wallahi ni na fi ku tsoron Allah kuma na fi ku taƙawa, ma'ana na fi ku tsoron Allah kuma na fi ku kiyayewa da dokokin Allah. Lakin ni, sai dai ni, asumu wa ufdiru, ina yin azumi wani lokaci sannan kuma ina kama cin abinci na da rana wani lokaci, ma'ana wata ran in yi azumi, wata ran ban yin azumi. An gane? Kaga wancan da ya ce zai dinga yin azumi kullun ba zai bar yin azumi ba, kaga yanzu nan wagga magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta nuna cewa ba a yin haka ne. Wa usalli wa arqudu, sannan kuma ina tashi cikin dare in yi sallar dare, sannan ina samun wuri in kwanta in yi bacci. Ashe kenan ka kwashe dare kullun kana ibada kullun cikin dare, shi ma ba a yin hakan. Wa atazawwaju nisaa, sannan manzo Allah ya ce ina auren mata. Ka kenan ka ce kai gaba ɗaya saboda tsananin ibada ba za ka yi aure ba, to kaga nan ma ka saba ma shari'a. Famar ragiba an sunnati, duk wanda ya kyamace sunnata, falaisa minni, to baya tare da ni. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. So kun ga fa su ma abin da yasa sun ga ce za su yi haka sabida tsananin son tsira gobe alkiyama, su yi ibada, tunda an ce musu annabi wata ran yayi azumi, wata ran kuma bai yi, to shi bari kullun ya dinga azumi. Wanga an ce mai annabi wata ran yana tashi yayi sallar dare, wata ran kuma ya baccin sa, ya ce to shi kan kullum ma sallar dare zai kama. Wannan ya ce to shi matan ma ba zai ko aura ba don kan ma su shagaltar da shi da ibada. So kaga dukkanin waɗannan sai manzo Allah ya nuna musu ba haka ake yi ba. Tunda kahin ma ya ba su ansa sai da ya ce to ku sani wallahi na yi ku tsoron Allah kuma na fi ku kiyaye dokokin Allah. Tunda ya fi tsoron Allah, ya fi su kiyaye dokokin Allah, to kaya kenan kuma shi ga yadda yake yi. To yanzu akwai wata ibadar da za su yi ta sa su kai ga irin wannan matsayin na tsoron Allah irin tsoron Allah annabi, da kiyaye dokokin Allah irin kiyaye dokokin Allah annabi? Babu wanda zai yi wani aiki wanda zai samu matsayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya samu tsoron Allah kamar yadda manzon Allah yake tsoron Allah, ko ya samu kiyaye dokokin Allah kamar yadda manzon Allah yake kiyayewa da dokokin Allah. An fahimta? Na'am. To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu haka. Kaga wannan hadisin dai ya karantar da cewa ba a son a tsananta ga harkar ibada. Ka tsananta, ka tsananta, ka tsananta, abun shi wuce gona da iri. An fahimta? Ana so mutum shi ibada tsaka-tsakiya, gwargwado ƙarhi bai yi jiki ba, yadda baka wahala ba, kuma yadda za ka yi ibadar cikin nishaɗi. An gane? Yadda za ka yi ibadar cikin nishaɗi ba tare da ka wahala ba. Na'am.
Tashi ya mu girka gida kai.
Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu, an karbo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qal, ya ce haƙiƙa annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, halakal mutanatti'una, qalaha thalathan. Manzo Allah ya ce masu wuce gona da iri, masu tsanantawa ga al'amarin addini, su tsananta inda ba a ce a tsananta ba, sun halaka. Manzo Allah ya faɗi wannan kalmar hasso uku. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito shi. Malai yake cewa almutanatti'un, waɗanda ake nufi da almutanatti'un, ay almuta'ammiquna almushaddiduna fi ghairi mawdi'i tashdid, wato su ne masu tsanantawa, masu cizewa da tsanantawa, fi ghairi mawdi'i tashdid, A inda ba a buƙaci a tsananta ɗin ba. Don haka al'amarin addini ba ko ina ake yin gauni ba, ana cizawa ana busawa. An gane? Na'am. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, qala, ya ce, inna ad-dina yusru, lalle addini dai wato abu ne mai sauƙi. Walan yushadda ad-dinu illa ghalabahu, babu wanda zai tsananta addini face addinin nan ya rinjaye shi, ma'ana shi ya zan cikin komi gauni gare shi, face al'amarin addini ya rinjaye shi. Fasaddidu, manzo Allah ya ce ku daidaita, wa qari, ma'ana ku daidaita, ku yi tsaka tsakiya, abunda an ka ce a yi to a tsaya nan, kada ka wuce inda an ka ce a tsaya. Sannan kuma ka yi ƙoƙari, wa qaribu, ku kusanto, ma'ana ka yi ƙoƙari ka kusanto inda an ka ce a kai. Wa abshiru, sannan kuma ku yi bushara da aljanna ga waɗanda suka yi da'a ga Allah maɗaukin sarki. Wasta'inu bil ghadwati war rauhati, ku nemi taimakon Allah wurin yin sammako, wurin sammako cikin hanyar da'a ga Allah Maɗaukakin sarki. War rauhati, kuma ku nemi taimakon Allah wurin maraita yammaci cikin da'ar Allah Maɗaukakin sarki. Wa shay'in min ad-dulja, da kuma wani yanki na ƙarshen dare, ku nemi taimakon Allah cikin wannan lokacin. Rawahul Bukhari, Bukhari ya ruwaito shi. Wa fi ruwayatin lahu, a cikin wata ruwaya ta sai yake cewa saddidu, ku daidaita, wa qaribu, ku kusanto, waghdu, ku yi sammako, wa ruhu, ku maraito, wa shay'un min ad-dulja, da kuma wani yanki na ƙarshen dare. Alqasda alqasda, tsaka-tsakiya dai tsaka-tsakiya, ta belugu, in kun kai haka za ku isa inda ake nufi. Ka ɗauki abun tsaka-tsakiya, kai baka rahwashe ba gaba ɗaya, sannan kai baka yi gauni ƙololuwa gaba ɗaya ba, ka zama tsaka-tsakiya. An gane? Na'am. Wa ƙauluhu, ma da yake cewa zancensa da yake cewa addinu, wato da aka ce addinu huwa marfu'un ala ma lam yusamma fa'iluhu, wato an yi masa wannan wata ka'ida ce ta nahau, a masu da irabi su za su yi fahimtar abin da ake nufi da yake cewa huwa marfu'un alama lam yusamma fa'iluhu, wato wannan an masa raf'a ga wanda ba ambaci ma wanda aikata aikin ba, ambaci sunansa ba. An ka ce walan yushadda dina, walan yushadda dinu illa ghalabahu, kaga ba ambaci kowa ba, an ce ba wanda zai tsananta addini face addini ya rinjaye, kaga ba ambaci sunan kowa ba, kawai dai an haɗu maganar sake. An gane ko? To shine malam yake nufi. Ya ce warwaya mansuban, an ruwaito a da wata ruwaya ana karanta shi a matsayin da nasba, shine warwiya walan yushadda ad-dina ahadun, babu wanda zai tsananta addini. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, da kuma faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam nake cewa illa ghalabahu, face addinin yarin jayesa, ai ghalabahu ad-din, ana nan sai addinin yarin jayesa. An gane ko? Saboda shi ga inda addini ya tsaya, shi kuma ya wuce da gauni, to gaunin da har zai sa ya zamanto ya wuce inda ake so. Wa ajaza zalika al-mushaddu an muqawamati ad-din li kathrati turuqihi, wannan da ke tsanantawa inda ba a ce a tsananta ba cikin addini, wato sai ya kasance a addinin yarin jaye ta yadda bai samun damar yin wasu abubuwa ma masu muhimmanci cikin addinin saboda tsananin gauninsa da yake yi. Wani wasabi da gauninsa sai yake ganin cewa ko mata ce ya yi murmushi ko ya mata dariya duk ya sassabci. Kuma kaga bal ma sake yin mata huska da ya mata da nishaɗi da ita cikin gida sunnar Manzon Allah ce. To yanzu wurin gauninsa wai shi gauni ya kai kan matar taron mai bai dan sakewa da ita na wasa da ita, kaga nan bai samu ladar sunnar can ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kadiba manzon Allah har gudun tsera Gudu ya kai na tsere da shi da mata ta. Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce mun yi tsere tare da manzon Allah karon farko. Da mun kai tsere tare da shi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin ban yi ƙiba sosai ba, fil guda sai ni wuce shi, ni tsere mai, sai ya ƙyale ni. Sai da ya bari na yi ƙiba na yi mulmul, ran nan sai ya ce mu sake yin tsera. Da mun kai tsere sai ya wuce, sai ya ce to yanzu an yi duro, hadhihi bitil, an yi duro wanwan. To in dai an mutum zai yi gudu da shi da mata ta su yi tsera, a gani wa zai tsere ma wani, mi kake tunani idan sun keɓanta? Ai kaga wasan ta wuce ne. San duk abin da kaji an ce mu yi gudu mu yi tsere, kai ka san cewa wato akwai tsananin sakewa tsakanin shi da wa, tsakanin shi da matarsa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce mafi alkhairi, mafifici a cikin ku shine wanda an mafifici a wurin matansa. Sai manzo Allah ce wa ana khairukum li ahli, wallahi na fi ku ga iyalina. Ma'ana na irin yadda nake da iyalina to na wuce ku gaba ɗaya. Sabida ka ita mata ba son aka ya zamanta kullum kana ɗaure mata ba, ba ta da dama kai har shawara za ka zo ka ne. Wani shi gaba ɗaya wai bai ko rasawa da mata ta cikin ba da shawara, wannan kuskure ne. Ai mace ko ana neman shawara gare ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai shawarwari da dama da ya yi da wasu daga cikin matansa, kuma in ya yi amfani da shawarar da sun gabata sai Allah ya sa a samu nasara. An gane?
Wasu ko ana ɗoye wasu shawarwari ko ana ɗoye.
Eh? Ka gani, don haka ba komi za a cewa ita mace ba a sake mata ba, a neman shawarar ta ba, a mi ana juya ta yadda an ga dama, yadda ake, ba haka ake yi ba. Akwai abun da ake juya ta don matan sai da cizawa da busawa. Wataran sai an cize an turmuƙe huska babu sassabci, wataran kuma sai ka koma musu kamar ɗan ƙaramin yaro su ta wasa da kai. An gane? So haka ake so. To wani shi kuma ɗaya ne gaba ɗaya ba su taɓa ganin dariya ta ba. In zai shigo wa gida tari kawai zai yi a san gashi nan te, wai shi ka aran mai. Ko masu irin haka da wuya baka samu wani daga cikin ɗayan ya hinjire ya rena shi ba. Ba a haka, ana ɗan sake ma ɗaya, amma ba sake wadda zai sa su zama malalata ba. Sake wadda bai hana in kai musu haɗa su ji haɗanka. Ana ɗan sake musu wata ran a ɗan yi abin ga kai har ɗan wasa da dariya da ‘yan guje-guje da su ana ɗan yi. Amma kuma ya danganta ana yanayin wasan da za a ɗan yi ko sake wadda za a yi ma yaro tana da alaƙa da matakin da yaron yake bisa na hankalin shi da ƙurciyarsa. Akwai wanda matakin da yake bisa to wata wasan ba ka yi da shi. Don misali, ai abun ma da nake faɗi muna ganin shi aikace. Yanzu wasan da yake da ɗan ƙaramin ɗanka, babban bai yiwuwa ka yi ta da shi. Don misali kana iya zama kila ka aza yaron ƙafa kana mai lilo da ƙafarka, ya za a yi kai babban haka nan? Amma shi ƙaramin kana mai duk salon wasa na da mi da sauransu. An gane? To ɗiyan ma akwai matakin da ake yi a sake musu a ɗan yi nishaɗi da su, ba komai ake cewa ka yi abusan ƙam ɗarira da huska inda wasu ba. Kullum kana turmuƙe huska kana ɓata rai, ba haka ake so ba. Ba a son komi ka ce komi gauni, a'a, wata ran a yi gaunin, wata ran a ɗan sassafta. Allah ka shirya da mu. Amma sassafta za a yi kuma ba ta buɗe damar ka sassafta har a kama shigowa da harka ta saɓon Allah a cikin gidanka ko ga ɗiyanka ka ce ai bari a sassafta a ƙyale su, wannan kan kashi za ka sha wurin Allah. An fahimta? Allah ka shirya da mu. To ina muke? To shine yake cewa wato duk wanda ya tsananta addini to sai ya zamanto ma ya kasa samun damar yin wasu abubuwa waɗanda ya kamata a ce ya yi. Walgadwa, mala yake cewa algadwa sammako, ai sairu awwalin nahari, shine yin tafiya farkon safiya, ma'ana da safe kenan, sammako ake nufi. Warrauha shine maraita, maraiciya, tafiya da maraice haka, an gane. Waddulja shi kuma akhirul laili, wato yanki ne na ƙarshen dare. Wa hadha isti'arun wa tamthil, wannan aron kalmomi ne an kai da kuma ba da misalai. Wa ma'anahu, abin da an ma'anarsa, ista'inu ala ta'atillahi azza wa jalla bil a'mali fi waqti nashadikum, wato ku nemi taimakon Allah Maɗaukakin sarki wurin yi masa da'a a lokacin da kuke cikin nishaɗi, wa faragi qulubikum, da lokacin da zuciyarku take cikin yalwa da faraga, bi haythu tastadhilluna al-ibadata, ta.
Ta yadda za ku ji daɗin yin wannan ibadar, wala tas'amuna, ba za ku ji kun ƙosa da wannan ibadar ba. An gane, ka bauta ma Allah sanda kake cikin jin daɗi, wanda kana bautar Allah kana jin daɗin wannan ibadar, ba ta yadda za ka zo gashi kana yi amma ka ƙosa ka gaji, kai dai ayi a ƙare duk dai ka matsu ka gaji. Abin da ke kawo haka nan kuma shine idan an ka wuce inda ya kamata a ce an tsaya. An gane, yake cewa wa tabluguna maqsudakum, in kun kai haka za ku cimma manufar inda ake so a cimma. Kama annal musafir al-hadiqa, kamar dai yadda matafiyi mai hazaƙa, mai sanin, mai ƙwarewa cikin tafiya, yasiru fi hadhihi al-awqat, yana yin tafiya ne a cikin wa'annan lokuta, wa yastarihu, sai ya huta, huwa shi wa dabbatuhu, da dabba fi ghairiha, a lokacin da ba haka ba. A lokacin da idan mutum zai yi tafiya yakan fita tun da sahi, ya kama da dabba sai ya hawa hanya. In zai yi tafiya zai fita tun da sahi. Idan ya yi tafiya, ko da aka ce maka rana ta ɗan fara buɗewa, zafin rana ɗan fara kama, sai ya samu wuri ya tsaya ya huta. Kaga shi ya huta, dabba sa ta huta. Yana nan sai an ce maka la'asar ta tunkaro, marece sanyin marece ya tunkaro, sai kuma ya kama hanya ya ta tafiya. Kaga dabba tana tafiya ba cikin wahala ba, shi ma babu wahala. Ko da za a ya tafiya mai nisa. An gane, amma wanda bai irin wannan dubara bai ce tun da sai ya kama banka ma ko mota gare ka kama banka mata wuta kana tafiya, ko da aka yi tsakiyar 12 na rana ko ƙarfe 1, motar ta yi zayin da kila ma dole sai an tsaya an huta an jira ta huce. Shi kuma wancan da ya kama hanya tun da sai ƙarfe 10 ko 11 sai ya samu riyar laɓa can sai ya huta, ya yi tafiya mai nisa, kai kuma ka zo kila duk saurinka da ka yi ka wuce shi kaɗan, sai mota ta yi zahi ka tsaya ka huta. To kaga shi kuma in ya taso da la'asar, dama mota ta bata gaji ba, kuma shi bai gaji ba. In ya taso da la'asar sai ya zo ya ma fintin kau ya wuce ka, kai kuma ka a gama kwakwale kwakwalen mota, a jira mota ta huta ta yi mi ta yi mi, sai ya zama tumi baka cin masa. Can kuma ƙarshe ƙarshen da in ya ga dare ya yi dare sai ya tsaya samu wuri ya kwanta, can ƙarshen dare sai ya tashi kuma ya ɗora tahiya, sai ga cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya isa inda zai kaiwa. Amma wanda shi kuma ce zai fir haka sai ya zamanto wato bai samu kaiwa ba. An gane, to malam ya buga misali ne da matafi game da wannan. Fayasul maqsuda, sai ya cimma manha bi ghairi ta'abin, ba tare da ya wahala ba. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Sabida haka dai sha'ani na ibada ba a so a wuce gona da iri, ba a so a tsananta tsananin da ya wuce inda ba a ce a tsananta ba. Ana so ka yi ibadar yadda baka jin ka ƙosa ka gaji da ita, ka yi ibadar yadda kake jin daɗinta da nishaɗinta. Wallahu alam, Allah shine mafi sani. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Anas Allah ya ƙara masa yadda ya ce, da khalan nabi sallallahu alaihi wa sallam al-masjida, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shigo cikin masallaci, fa idha hablun mamdudun bayna sariyataini, sai manzon Allah sallallahu ya tarar da an kulla wata giya tsakanin tubalayyan masallaci, an kulla giya daga nan zuwa wanga tubali. An gane ko? Gimshiƙan masallaci kenan ko mu ce tubali ko gimshiki, wa'annan dai turakun da ake yi don a ƙara sporting ɗin rahin masallaci. Yake cewa ma hadha alhabl, ya ce wannan ya giya fa da na gani cikin masallaci ta mice? Qalu, sai suka ce hadha hablul li Zainab, wannan ya giya da ka gani cikin masallaci wato ta Zainab ce. Fa idza fatarat, idan ta zo tana sallah cikin masallaci, tana ta sallah ta ji ta gaji, ta'allaqat bihi, sai ta rataye kanta ga wannan ya giya, wai ta dan sarara kar ta yi bacci mai nauyi, sai ta dan rataya ga ɗaya giyan nan, sai ta ɗan ɗan garin za ta yi ɗan bancin za ta yi saman wannan ya giyar. Sai ka ga wanda aka saman ya giya zai bacci mai nauyi? Ba zai bacci mai nauyi ba. To wai dan gudun kar ta yi bacci mai nauyi ya zan bata samu tashi ta ci gaba da ibadar ba, sai ta ɗan rataya ga ɗan wannan giyar, sai ta ɗan gyangyaɗin ya sake ta, sannan sai ta tashi kuma ta ci gaba da sallah. Kaga ai wannan akwai tsanantawa ko? Faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce hulluhu, ku walwale wannan giya, a banye wannan giyar. Li salli ahadukum, nashatahu, ɗayan ku in zai sallah ya sallah daidai nishaɗinsa, yadda ya ji bai gaji ba. In yana sallah ji ya gaji shikenan ya bari. Fa idza fatara, idan mutum ya ji ya gaji ya kosa da ibadar, falyarqud, ya samu wuri ya kwanta ya bacci. Muttafaqun alaihi, wannan Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Kaga duka wannan hadisan mi suke nunawa? Ba a son ka tsananta ma kanka al'amarin addini, ka tsananta shi inda ba a ce a tsananta ba. Ka yi abin daidai gwargwaron yadda kaka iyawa. Wani ya fi ka kuzari, kai kila kana iya tashi ka yi tsayuwa awa guda kana sallah, kai shi a iya ƙoƙarinka. Wani shi kuma zai iya yin tsayuwa awa 2, awa 3, shi kuma shi ya iya ƙoƙari ne. To kowannen ku ya iya ƙoƙari ne. Kada kai wanda ka san cewa ba ka iya wuce awa guda ka tilasta ma kanka cewa sai ka yi awa 2 ko awa 3, nan kan ka wuce gona da iri, ka tsananta ma kanka. An gane? Wanda shi kuma ka iya wucewa shi kuma sai ya wuce. Ba a son a tsananta ga al'amarin addini. Na'am, an Aisha wa an Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha Allah ya kara mata yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, tace haƙiƙa annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare sa ya ce, idza na'asa ahadukum wa huwa yusalli, idan an gaje ya kama ɗayan ku alhali yana sallah, falyarqud, ya samu wuri ya bar sallah ne, ya samu wuri ya kwanta ya bacci, hatta yadhhaba anhu an-nawm, har sai ya ji wannan baccin da yake ji ya bajjin sa, sai ya dawo ya ci gaba da sallar tasa. Fa inna ahadakum, domin ɗayanku, idza salla wa huwa na'isun, idan yayi sallah yana angaje, la yadari, bai sani ba, la'allahu yadhhabu yastaghfiru, zai je, mai yiwa ne zai je wurin ya nemi gafarar Allah, fa yasubba nafsahu, sai ma ya zagi kansa, saboda yana cikin angaje. Don haka sai dan ya faɗi wata kalmar da ma za ta kai za ta nuna zagi ga kansa, bal ma ko ya faɗi kalmar da ma misali wato ba ta dace a faɗa ma Allah ita ba. Me yasa ya faɗi haka? Saboda an gaje ya bacci ya rinjaye sa. To shi yasa manzo Allah ce idan ɗayan ku yana sallah ta nafila, sallar dare, ya ji bacci, to shikenan ya dakatar da sallah ya je ya kwanta ya baccin sa. Abin da ya sallata Allah ya ba da lada, wanda ya kasa kuma Allah ya tunwaye masa. An gane? Muttafaqun alaihi. Sai mu sa hadisin nan sai mu tsako, na lura da lokaci. Wani Abi Abdullahi, an karbo daga Abi Abdullahi Jabir ibn Samura, shine Jabir dan Samura, radiyallahu anhuma, Allah shi yarda da su. Qala, ya ce, kuntu usalli ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallama salawati, na kasance ina yin salloli tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fakanat salatuhu qasdan, sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance sallah ce wadda yake tsaka tsakiya, shi bai tsananta ba kuma shi bai lalace ba, ma'ana shi bai tsananta ba sannan kuma bai raggance ba, tsaka tsakiya. Wa khutbatuhu qasdan, ita ma huɗubarsa tsaka tsakiya take, ita ba daɗe ana huɗuba ba hankalin mutum ya fara tahiya wani wuri, sannan kuma ba a yi ta wata yar gajeriya shafshaf a tashi a yi abu tashi tashi ta me aka ce mai tashi ban wuri ba, a'a, tsaka tsakiya. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Malai ke cewa qauluhu qasdan, zancensa da yake cewa qasdan, ai baina tuwal wal qisar, shi bai tsananta ba, wai bai tsawaita ba, sannan bai gajarta ba, tsaka tsakiya kenan. An gane? Idan dai Bahaushe kake da an ce ma tsaka tsakiya ka san me ake nufi, ba a ƙure zaiti ba, sannan ba a yi ƙasa gaba ɗaya ba. An gane? Na'am. Abin da muka faɗa ya zama na daidai, Allah maɗaukin sarki ka ba mu lada. Wanda mun ka kuskure saboda ƙaramcin ilimi da ƙaramcin bincike, Allah maɗaukin sarki ka yafe muna, ka share a cikin zukatanmu. Insha Allah ta'ala, idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu wani sati, za mu tashi a hadisi na gaba insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Yau kun ga ba a samu yin bidiyo ba saboda social media din.